Kamar bidiyo kake yi ko ɗaukan hoto? Haka ake ɗaukan hoto. Ɗauka sai in koma a jikin fanka, zafi ake yi. Allah na ji ba abin da yake yi daɗi. Na ji baccin ma da wani.
Amma tun ɗazu na zo ina magana, ya kamata ki fahimce ni.
Me ka zo ka gaya min, mayaudari maci amana?
Haba. Ki fahimce ni mana, kin san.
Ba abin da zan fahimta. Kai kace auren dole aka ma, baka san matan nan, baka ƙaunarta. Kyamarta ma kake ji, ba ka ce ba?
Wallahi haka ne, na rantse da Allah ne ban taɓa jin santa a cikin raina ba.
To ya kai na ganta da ciki?
Eh?
Jiya na ganta da ciki a shagon Musa.
Eh, abin da ya faru shine wallahi na dawo daga da ake da shine sai ta bani wani lemu na sha. Da ta bani shine sai na ji jikina ya mutu. Daga nan dai ban sake sanin me ya faru ba, sai dai farkawa na yi na ganni.
Lallai ka ji kaɗan iska, ka riƙar ƙyaƙƙen maƙaryaci mayaudari. Ni za ka gaya wannan magana?
Amma ya kamata ki yarda da ni.
Ka rufe ko na ɓulle ka da mari, na rantse da Allah.
Kin san ina son ki.
Maci amana kawai.
Kina ji, kin san ina son ki, ina ƙaunar ki. Wallahi tallahi ba na son ta. Wallahi ke nake ƙauna, ki yarda da magana.
Ayye, ba ka son da ni na ganta da ciki ko? Daga nan zan gan ku da ɗaya, daga nan biyu, daga nan uku, duk ina jiran ka? To wallahi baka isa ba, na rantse da Allah, tun da cin amana ka ce yanzu aka fara.
Amma
Wallahi. Kana da abokai a cikin su, ni ma zan aure ɗaya.
Amma Ummi, ki fahimce ni mana. Ummi.
Me zan fahimta? Me zan fahimta? Eh, mace amana?
Amma dai ya kamata ki tsaya ki fahimce.
Dakata. Wallahi idan baka bar kofan gidan ba sai na ɗauko gora na buga ma, ba abin da ya dame ni. Idan baka bar kofan gidan nan fa na shiga gida, idan ban ɗauko wuƙa na yanka ma maƙogwaro ba, Allah ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da na san kai ne wallahi ba zan fito ba. Banza maci amana kawai, wallahi maza maci amana ne.
Dan Allah.
Na rantse ka fita sabgata, ka daina zuwa kofan gidanmu. Mayaudari kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Bari in je, in kika huce na dawo.
Kar ka sake dawowa kofan gidanmu. Wallahi zan caza ma bala'i. Ta, ka sake zuwa ƙofar gidanmu ka gani. Na rantse in ka sake zuwa ƙofar gidanmu wallahi sai ta yi ta kaba da ciki wallahi.